Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da azantawa da aka yi ta waya tsakanin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Bala Hamisu Wadume, ko kuma Hamisu Bala Wadume, shahararren ɗan kasuwan nan na jihar Taraba, wanda maganganu suka yaɗu a kansa cewa an kama shi da laifin garkuwa, wanda wata fitina ta ratsa tsakanin hukumar soji da ta 'yan sanda ta dalilinsa. Idan ba manta ba, a kwanaki mun gabatar muku da shiri na musamman inda muka gabatar muku da bayanai cikakku game da Balarabe, wato Kaftin Balarabe, ɗaya daga cikin jami'an sojojin Najeriya, inda muka faɗi cewa ƙarshe kotu ta wanke shi daga tuhumar da ake masa, ta wanke shi tare da sauran sojoji waɗanda aka zarga da cewa suna da hannu wajen guduwar shi Hamisu Wadume ɗin. Sannan kuma ta yi ƙarin girma ga ainihin wato ko ainihin Kaftin Balarabe. Sannan shi kansa Hamisu Wadume, kotu ta tabbatar da cewa ta same shi da laifin garkuwa ba, amma kuma ta ɗaure shi tsawon shekaru 7 bisa wasu laifukan daban-daban. Kamar yadda jaridar Punch ta wallafa a ranar 25 ga watan August shekara ta 2022, jaridar Punch ta wallafa cewa mutum shawara na soji ya wanke sojoji guda 10 daga waccan tuhuma, sannan Kaftin Balarabe an masa ƙarin girma.
Duk da irin jita-jitar da aka yi ta yaɗawa game da Kaftin Balarabe na cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya kuɓuta da ɗan garkuwa, ya harbe 'yan sanda, ƙarshe dai sai ga bincike da shi kansa shugaban ƙasa Buhari shine ya shirya kwamitin binciken, wanda ya haɗa tsakanin sojojin sama da na ruwa da lauyoyi aka yi bincike, kuma ƙarshe sakamakon binciken ya tabbatar da cewa ba shi da laifi. Kamar yadda idan muka duba daga can ƙasa za mu gani, jaridar Punch ta bayyana yadda al'amarin ya kasance, cewa wato fadar shugaban ƙasa Buhari a wancan lokaci ta yi ainihin kwamiti ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojojin Najeriya mai suna Janar Olonisakin, in na karanta daidai. Ƙarshe aka ɗauko mambobi da suka haɗa da sojoji, wato sojojin ruwa da sojojin sama da 'yan sanda da hukumar DSS, wato ko ƙungiyar lauyoyin Najeriya da sauransu duka. Ƙarshe dai sakamakon binciken su ya tabbatar da wanke waɗancan sojoji cewa ba su aikata wani laifi ba.
To a ƙasa kuma ta ambaci abin da muka faɗi na cewa kotun bata kama Hamisu Wadume da laifin garkuwa ba, sai dai akwai laifukan da ta tuhume shi. Alƙali Nyako ta yanke hukuncin ne bayan ta same shi da laifi a cikin tuhume-tuhume da suke da alaƙa da guduwa daga tsarewa da doka ta yi masa. Wato wanda hakan ya haɗa da wato yin mu'amala da haramtattun makamai masu hatsari ba ta hanyar da doka ta tanada ba, wato ta hanyar da ta saba doka. Waɗannan su ne tuhume-tuhume guda biyu waɗanda aka tsare Wadume ta dalilin su. To a yau muna tafe da ainihin wato ko jawabin Sheikh Musa a hirar da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da shi ta waya, inda yake kira zuwa ga al'umma waɗanda suke yawo da sunansa a matsayin ɗan garkuwa su ji tsoron Allah su daina. Duk mutumin da yake so ya samu bayanai a kansa, ya tafi kotu, ya je ya bincike a kansa, shin a ofishin 'yan sanda yana da kes na ya ɗauki ɗan wani ko ya garkuwa da wani, ko kuma a kotu ta taɓa kama shi da laifi, ko ya je ya yi ƙara akan ya yi garkuwa da wani. Da haka yana kira da a daina cewa shi ɗan garkuwa ne, ana ɓata masa suna. A'a, shi dai kawai akwai abin da kotu ta tuhume shi akai, kuma yana da nasa hujjojin akan waɗannan abubuwan, amma duk da haka kotu ta ainihin tsare shi. Haka zalika ya yi tsokaci game da ɗan sandan da ya sanadiyar faɗarsa cikin wannan matsala, wanda a ƙarƙashin ofishinsa ne aka je aka kamo shi Hamisu Wadume, inda ya ba da labari filla-filla na yadda abin ya faru, da yadda mota ta yi hatsari, da yadda aka rasa rai, da yadda ƙarshe aka ce ya yi garkuwa. Kuma ƙarshe dai a cewarsa duk mutanen da suke da hannu, a cewar Hamisu, na yi masa sharri, dukansu sai da Allah ya saka masa.
Ikon Allah.
So ya mun bayani a wannan lokacin, ya faɗa mun, ya ce har wasu malamai ya kafa mun hujja da su cewa sun san abin da ya shafi lamarin case ɗinka.
Eh, haka ne.
Wanda duniya ta san cewa ga abin da ya faru da kai ta fuskar ababen da ake tuhuma a kanka.
Haka ne, haka ne.
So menene gaskiyar abin da ya faru?
So wato
Kuma ina so ka samu cikakken lokaci don ta yiwu in ka aminta ina iya ɗaukar bayananka don mu sanar da mutane a ji daga bakinka hakikanin abin da shine abin da ya faru.
Eh.
Malam, a shirye nake maka bayani saboda shi sa na
Hajiya, da Allah ya haƙuri, ai na ga kiran ki yana cikin uzuri ne, zan kira ki in ina ji.
Shi sa na zo nan welfare. Doka ya ba da dama in yi magana a nan.
Na gane.
A nan da nake magana akwai oda na zaune, shi sa nake na kira ka saboda in ma bayani cikakkiya.
Na'am.
Malam, na kasance dan jihar Taraba, ƙaramar hukumar Ibi.
Farko mutane za su so su san cikakken sunanka tukunna.
Sunana Alhaji Hamisu Wajumi Ibi.
Wanda aka sani da Alhaji Hamisu Wajumi, eh.
wanda ake masa inkiya da Wajumi. Eh.
Na'am.
Ina zaune ranar 6 ga watan 8 na 2019, sai na ga mutane sun zo garin Ibbi. Muna zaune a majalisar da muke zama a ƙofar gidan mai suna Alhaji Abu Gurama, sai na ga mutane sun zo da moto ko ma bus, suka zo sai suka kama ni. Wai in shiga moto, sai na ce ina za mu je? Sai na ga sun kama bubbuga bindiga.
Kafin wannan lokacin da suka zo suka kama ka, babu wata gayyata daga jami'an tsaro cewa ana gayyatar ka ko ana tuhumar ka da wani laifi?
Sai na shiga mota. Eh. Tun da nake babu wani hukuman da ya taba zuwa ya ce ana zargin ka da wani laifi, ko kuma ka zo ka kare kanka, ko kuma an invite na da sunan na yi wani laifi in zo in yi musu jawabi. Babu ita. Saboda ni nake zuwa gurin jami'an tsaro ma har na kai kara lokacin da aka zo gidana kidnapping na. Al'umma da DPO garinmu da sojoji da jama'an garinmu talaka da ƙyar suka ƙwace ni lokacin da aka je kidnapping na. A ƙarshe
Kai kanka an taɓa yin attempting na kidnapping ɗinka?
A gidana ƙarfe 8:30 na dare.
Na gane.
Da ƙyar na tsira, jama'a ne suka tsira da Allah ya kare, jama'a suka tsira da ni. A da ƙarshe da wayannan mutane suka zo suka kama ni, suka kama fita da ni a gari, sai ina ina da ku kai ni, suka rufe min ido a cikin motar, suka samun anko. So buga bindigan, garin mu gari ne wanda akwai rashin zaman lafiya da yake dan faruwa, wanda an yi crisis irin na yaƙe-yaƙe, malam. Da suka ɗauki fita da ni a gari, jama'a kuma sai aka ce an yi kidnapping Alhaji Hamisu. Shine sai muna tafiya da su, nace ina da ku kai ni? Idan ku hukuma ne, ai nan mun zo, ku tsaya ku kai ni police station ma. Ni ban san ku ba fa, su wane ne ku? Su rufe min ido. Muna ta kokowa da su a cikin motar yadda zan yi buɗe ido na, da suka rufe min ido da wani yanki hannuna da anko. Muka zo checkpoint na soja, na ji ana go go go, mun wuce checkpoint.
Wani irin nau'in jami'an tsaro ne suka zo kama ka a lokacin?
To ba uniform, ni ban san su ba.
Ba uniform a jikinsu lokacin?
Ba uniform.
Sannan da suka zo, kafin su kama ka sun gabatar maka da ID card cewa su ne nau'in jami'an tsaro kaza? Ko a'a, kawai dadumar ka kawai suka yi suka saka mota?
Wallahi malam, kama ni kawai suka yi suka sani a moto. Akwai jama'a gurin nan, malam. Kama ni suka yi suka sani a moto, mutane suka bi mu ana an kidnapping ne. Nace wayan yan kidnapping ne, kidnapping ne. Sa'an nan da muka zo checkpoint, nace ku tsaya a nan mana, ku tsaya mana, su waye ku? Suka ki tsayawa. A da ƙarshe
Da suka je, babu wani police station mafi kusa da suka gabatarwa da rahoto ko kwamishinan 'yan sanda na jihar cewa sun zo investigation akan wani?
So ina suka ga min bayani, malam, bare in yadda da haka, tun da dai ba su kai ni gurin hukuma ba, bare in tabbatar.
So su jami'an tsaro, misali na police, an samu wani bincike daga gurinsu da ke nuna cewa wannan investigation din da suka yi ko wannan kamu da suka zo suka yi sun gabatar da cewa a tunda misali na san ko hukumar tsaro ta farin kaya ne za ta zo ta ɗauki mutum, za ka ga in sun shigo jiha dole sai an sanar da shugaban hukumar tsaro na farin kaya, yasa dole sai an samu ƙarin wato watakila ƙarfi in suna buƙata daga command ɗinsu na jiha. Ba a samu wannan daga kwamishinan 'yan sanda ba zuwa DPO?
A da ƙarshe abin da ya faru, malam, sai da muka je bayan abin da ya aiku, sojoji da suka bi mu da security suka tsaye da suka tsayawa, suka buɗe mana wuta. Tunda sun ki tsayawa, sun wuce checkpoint na soja na ɗaya, na biyu, duk sun ki tsayawa, sai da suka buɗe mana wuta. Bayan faruwan haka tukuna sai aka ce ai sun zo police station sun yi report.
Sun zo police station sun yi report, aka ce. Sai police din suka ce da suka zo sun yi report a gurin su, amma ba su gaya musu wanda za su je kama ba.
Na gane.
Ba su gaya musu. Sai suka ce in kuna neman taimako ne mu raka ku dai a gari ne, saboda tunda mu muka san gari. Sai suka ce ba sa neman taimako, suka gaya musu haka. A sai akwai mutum a cikin motan wanda ya zama informant, yana nan a ɓoye. Sai da motan ta yi hatsari tukuna, faruwan buɗe wuta da soja suka yi da suka da suka kidaya, sai da motan ta yi hatsari tukuna muka san ma akwai wannan mutumin a motan.
Ok, sun yi amfani da wani ɗan gari don nuna ka kenan.
Ɗan gari.
Da nuna inda kake zaune.
Eh, halin shi kuma ɗan garin mutum ne wanda na waye shi ya waye ni, ya kira ni ne ya ce mun suna zuwa da abokanan shi da su sayi kifi. Ina da kifi, na ce ko na miliyan ne ma akwai, saboda ina kiwon kifi. Malam, kasancewan haka dai abu ya zo ya faru. Bayan an kawo ni Abuja, suka kama tambaya na, ni ana zargina da ina yin kidnapping. Na ce to ai ni a nema tahiri na a rayuwa na, ni babu mutumin da ya sai ce ni ɗin nan dan kidnapping. Ban taba da alaka ma da dan kidnapping ba, ko wani yaron gida dan kidnapping, ko aboki dan kidnapping.
Yanzu kana da tabbacin cewa da za a ba da dama ga mutanen Ibbi su je su yi a bincike rayuwarka, rayuwa ta zahiri, kana ganin kana da tabbas akan abin da mutane suka sani akan ka da kuma mu'amalarka da su?
Sosai malam. Mutanen Ibbi, abin da ya faru da ni, wanda har da maluman Ibbi da talakan Ibbi sun ta yin addu'a akan wannan zalunci da aka busu, abin da aka aikata mu su, Allah sai ya bu sakayya, kuma Allah ya mana sakayya cikin gaggawa. Duk mutumin da yake da hannu gurin zalunta na, ba wanda Allah bai saka mana ba. Daga dan siyasa wanda ya taya zaɓe, wanda an yi ne dun saboda tun dama ni ba na goyon bayan abin da suke so. Malam, tun da aka kai ni kotu, ina son gaya baka.
So kafin mu dawo maganan kotu, a zo kan wannan matakin. To lokacin da jami'an tsaro suka buɗe wuta na soja, to daga nan kuma sai me ya faru?
Sai motan da ya faɗi, sai na fita. Su aka fitar da ni a motan, aka ɗauke ni sai kam na soja. Akwai kuma polisan gari sun zo gurin, suka ce su sun tambaye su, sun ce musu inda ce kuna neman da sun gaya mana wannan nema suke nema. Mun yi da su, su gaya mana wada su nema, sai mu raka su. Mu da kanmu da mu je mu taya su a nemo shi. To da sun gaya mana wannan nema, za mu gayyace shi zai zo har nan, saboda mutum ne wanda sananne a gari. Ba su yi haka ba, aka yanke mun handcuff din da suka samu a hannu. Da gurin ni kuma tuna ma moto na ya lodin kaya zuwa Kano, kayan buhu, sai na bi motan. Ina shirin zan tafi ne, tuna masu suka same ni, sai na bi mota na tafi Kano a bina. Ina zaune a Kano, sai na ji ana tura sunana a duniya ni dan kidnapping. Malam, wannan abin ya dame ni fa, ya dame ni sosai. Ban taɓa haɗa alaka da ɗan ta'adda ba, amma an kira ni ɗan kidnapping.
Lallai lokacin labarin da aka baza cewa kusan kaman jami'an tsaro din na su garin, wajen su jami'an tsaron soja da polis, kusan kasiye su, wannan yasa ya zamanto su ba sa iya komai a kanka. Lallai na samu wannan labari a wannan lokacin da wannan abun ya faru.
Malam jami'in tsaro, ni dan siyasa ne. Ba wani da jami'in tsaro da na saye shi. To na saye shi akan cewa in na je na yi kidnapping na bashi wani abu ne, wa na taba kama?
Haka a lokacin akwai wasu rubuce-rubuce da na gani gaskiya.
Malam, na ɓaci mutane duk wanda suka yi wani abu, ni na bar mutum da Allah, na bar mutum da Allah. Allah ne zai mun sakayya. Tun da na tashi a rayuwa na, ba wanda ya taba kai kara na.
Lokacin da aka yanke handcuff ɗin, ka ne ka yanke ta da kanka ko sojoji ne suka yanke?
Hukuma ne, hukuma ne.
Na gane.
Eh, aka nemo yaro mai walda, hukuma ne suka sa aka yanke. Akwai polisa a gurin, kowa da kowa yana nan da jama'an gari.
Na gane.
Malam, ni mutum ne wanda nake mu'amala da mutane a gari, ba na barin gari na.
Sai bayan da wannan abin ya faru ne da polis suka zo daga baya da jama'an gari da rigima ta taso, sannan aka iya sanin cewa su jami'an Eh, polis ne.
mutanen polis ne.
Sannan kuma sannan lokacin ne ma ake sanin cewa sun gabatar da uzuri a police station cewa za su yi kaza, amma su kansu 'yan sandan da suka zo ba su san wa za su ɗauka ba a gari.
Ba su sani ba. Kuma da suka kama nin, sai 'yan sanda suka ce to ai da sun dawo police station. Ba su dawo ba, sai suka yi one way. Sai ina jin ana go go a moto one way. Ni ba kai ni police station ba. Ban san kuma a matsayin su jami'an tsaro ba, tun da dai da sun kai ni police station zan gane su jami'an tsaro ne.
Na gane.
Yawwa.
Fita suka yi da ni a gari a guje, ana tsaye da mu sun ki tsayawa, jama'a suka bi mu. Wannan shine abin da ya faru.
To bayan wancan kadiyar, daga nan ne kuma yanzu an gane cewa yanzu jami'an tsaro ne 'yan sanda suka zo ɗaukar ka. Lokacin suna ƙarƙashin wa suke aiki su wa'annan jami'an tsaro na 'yan sanda ɗin?
Wai suna ƙarƙashin Abba Kyari.
A wannan lokacin?
Eh.
To daga nan a jihar Taraba, Direct da aka yi wa Abuja ofishin shi aka zo da kai?
Eh. Eh, daga Abuja, daga Kano aka zo da ni Abuja ne.
Na gane. To me ya ci gaba da faruwa?
A lokacin suka tambaye ni, suka kawo min tambayoyi, ni ban taba alaka da wani dan kidnapping ba ko kuma ba na yin kidnapping. Sai na ce a'a, ni wannan ba sana'a na ba ne. Me sana'a na? Suka tambaye ni, duka na musu bayani. Ina sai da kifi, ina kiwon shi, ina harkar shanu, ina sai da kayan buhu. Yanzu ma haka akwai kayan buhu na a Kano, wannan kamon da kai. Yawwa, da wannan ba wani abu, sai suka gayyace, akwai abokana, akwai yan garin yara abokanaye na, sai suka gayyace su, suka zo kansu, suka ka kansu Abuja da kansu, suka ka kansu, sai suka haɗa mu da su, suka kai mu kotu. Da suka kai mu kotu, sai suka mana charges a matsayin ni ɗan kidnapping. Kana ji ko?
Ina ji.
Da suka mana charges, suka kai ni kotu a matsayin ɗan kidnapping. Da kotu muka je kotu, su kawo wani shaida, sai kotu ta tambaye su wane ne, suna da shaidu. To kawo shaidan kenan, babu shaida.
Su su police bayan an kawo ka Abuja, tun da dama in dai ba wani investigation suke ba, dole dama daga nan kotu ya kamata su tura ka.
Ba kawo mutumin Kotu, eh.
To da aka je kotu, shine kotu ta nemi dalili akan abin da ake tuhumar ka da shi.
Dalili Tuhuma na da shi.
To daga nan sai me ya faru?
Da aka ce a kawo shaida, daga ranan babu mutum ɗaya da suka kawo a matsayin cewa ya waye ni ko na taɓa aikata wani abu da shi, ko kuma wanda suka kawo ya ce ni na aikata mishi wani abu, ko kuma wani wanda ya zo a matsayin na aikata ma ɗan uwansa wani abu na ta'addanci, ko kuma wani wanda ya ce ni na tura shi ya yi ta'addanci. Babu ran, babu, har aka kare a kotu, malam.
Wata tsawon wata nawa aka ɗauka ana case ɗin a kotu?
Babu Case ɗin nan ya kai shekara 1 da watanni.
Ana yin shi a kotu.
Ana yin shi a kotu.
Daga ƙarshe dai abin da ita kotu ta nema bayan da wadda su suka yi na tuhumar ka da laifi, kotu bata gamsu da dalilan ba.
Eh.
Okay, na muna ji.
Ba ma wani dalili, ba wani mutum da aka kawo shi wanda na yi halaka da shi ko na banza ko na mummunan aiki. So da wannan muka ci gaba da yin addu'a, kuma Ubangiji ya karɓa addu'a mu da duk mutumin da ya zalunce ni, ni Allah ya saka mu. Duk ana ta yawo, sai su je da yake midiyan wani abu ana tafiya ne a faɗa abin da mutum bai zo kotu ya tabbatar ba. Yanzu masu faɗa ni dan ta'addar na, malam, babu mutumin da ya taɓa zuwa kotu ya zo ji mai ake yi. Wani ma ya ce an ɗaure ni shekara 7 na ƙarya. Ko ni dan Buhari ne zan je in yi kidnapping har garin ƙwace ni, hukuma su mutu, a ce an zo kotu ba tabbatar ba ɗaure ni ba? Saboda Allah, babu mutum ɗaya wanda aka taɓa kawo shi. Ni fa an zalunce ni, amma ni ina bar ma Allah, saboda babu mutumin da ya taba zuwa ya kaka rana a matsayin na bishi ta'addanci kuma ya zo kotu ya bada ba a siya kaina.
Me kake tsammani? Shin akwai wasu mutane da kake zargi da hannu wajen?
Na siyasa ne, malam, ba wani abu wanda ya wuce siyasa.
Kana siyasa kenan?
Ina yin siyasa, saboda idan a gari na ba ma son ka, ni ina goya baya jama'a kar su yi ka in baka da hali mai kyau. Ba za mu je mu bauta ma mutum ya zo ya zalunce mu ba. Da wannan kuma duk waɗanda suke da hannu a wannan ba, wallahi malam, ba wanda ya koma zaɓe, duk sun faɗi. Allah ya saka mini. Abin da nake kira da masu tura suna na a media, ni ban ce a yadda da abin da nake faɗa yanzu ba, amma mutum ya je kotu ya duba, an taɓa kawo wani mutum wanda ya ce na taɓa bishi laifi, ko kuma an taɓa kawo wani mutum wanda ya ce mun haɗa kai da shi mun ai ta'addanci, ko wani ya taɓa zuwa ya bada ba'asi na tura shi ya ta'addanci, ko wani na taɓa kama ɗan uwan shi ya zo ya bada shaida kaina.
Sannan ba a kama wani group da makamai ba a jihar Taraba ko inda kake a Ibi da sunan cewa group ne ko gang ne wanda suke ƙarƙashin kulawa ka, kai kake ɗaukar nauyinsu?
Wallahi babu, malam, babu, malam.
Na gane.
Ko ɗaya babu wannan. Ba daure na kan komai ba sai akan na fasa handcuff ɗin police, da shi aka man daure shekara 7.
A ta fuskar siyasa, menene kake ganin yayi tasiri wajen yi maka ƙazafi da bibiyar ka da sharri?
Eh, ni ba abin da ya tasiri a gurin su, sun bata mun suna.
Shine suka nema haka, saboda tun da ma an zo da niyan watakila a kama na jabar da ni. Allah ne ya tona musu asiri.
Ma'ana jihar Taraba, ka san tana ɗaya daga cikin jihohin da tabbas siyasa tana da tasiri, sannan akwai bambancin addini. To ba sani ba, siyasar ce kaɗai ko ku banda siyasa har da tasirin rikicin addini ya yi tasiri a abin da ya shafi lamarinka, bambancin addini da ake samu?
Eh, abubuwan da yake faruwa shine akwai mutane wayanda ko su ma Kirista ne, ni na musu adalci a gurina.
Na gane.
Saboda na zauna da shugaba ɗan siyasa Kirista ne, ya taimake ni.
Na gane.
Ya bani motoci ba ɗaya ba biyu ba. Da ya taimake ni kuma ni na taimako bosa Kiristan a Musulun, na taimake su. Amma akwai rubabbu wayanda tun dama ba za a so ka ba, amma garinmu kan baka isa ka ce za a zauna mutane duk zamantakewar da muke an yi yaƙi a garinmu ya fi so biyar. Akwai irin wayannan matsalolin, kuma da yawan mutane ba za ka zauna ne kara zube a garinmu ba saboda halin da ake ciki, sai dai Allah ne yake karewa. Ka ji abubuwan da yake faruwa. Wayanda aka je aka ɗauko su ma a matsayin abokina, shi an je an cewa an samu makami na ƙungiya a masallaci a gidansu, a masallacin ƙofar gidansu. Da shi aka zo aka yanke masa hukunci, wai ya mallaki makami ba tare da umarnin gwamnati ba, aka yanke shi ma hukunci shekara 7. Kuma kowa ya san sa, sananne ne a gari, bai taɓa alaka da mugun mutum ba. Da wannan nake kira duk masu yawo da suna na a media. Har na kalla a BBC Hausa wata rana wani washi Zaradin yana ta yawo da suna, amma ina gaya masa ne ya je kotu, ya je ya yi bincike kafin ya yawo da suna. Kyan musulmi ya yi bincike a kanka kafin ya aiwatar da magana kanka.
Wannan ka'ida ce ta musulunci cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Yawwa, to in wannan abin da ya ta yi a kaina, in ban yafe masa ba, malam, ni ba ni na bar mu, na yafe mu kowa, amma idan mutum ya ci gaba da yawo da suna na bar shi da Allah. Amma ina kira ne mutum ya je kotu, ban ce ya yarda da abin da na faɗa ba. Ya je kotu ya yi bincike. An taɓa kamo mutumin da muka yi wani aikin mummuna da shi, ga Abba Kyari muna tare da shi ana, amma na yafe masa da abin da ya musulmi dan uwana ne.
Yanzu haka shi ma yana gidan yarin ne?
Yana nan anan, amma duk abubuwan da ya mun ni na yafe masa, saboda hujjojin da ya bayar ce shi bai sanni ba. An gaya an sa shi, an gaya masa ne. An ce an gani da kuɗi.
Bai san ka ba a matsayinsa na jami'in tsaro, ba haƙƙinsa bane investigation da aka ce kayi kaza shi ya bincika, ya sai ya tabbatar da laifin kafin ya zo kanka tukunna?
To malam.
Ko kuma ya gayyace ka gayyata ta mutunci ta yadda ta hanyar tambayoyin da zai maka A matsayinsa na mai binciken laifi yana iya gane cewa kana da hannu cikin laifin ko ba ka da hannu, duk wannan ba haƙƙinsa ba ne.
Allah baka albarka. Allah ya baka albarka. Allah ya baka albarka. To kuskuren da ya yi kenan, bai mun wannan ba, ya bi ra'ayin mutane ko kuma ya bi son tunanin wayansu, har aka yi faru aka suka yi ta sa ana yawo da sunana, ana yawo da sunana a media. Ba ku kama ni da laifin ba, kuna yawo da sunana, kun zo kotu kuma ba ku tabbatar da laifin ba. To wannan ba dage ba kenan. To ai dole ce malam, Allah ya saka mu ba da duk mutumin da ya zalunce ni, Allah ya saka mu. Amma ni da shi na yafe masa, su kuma sun gana su, amma shi na yafe masa a matsayinsa na musulmi, na yafe masa. Eh, amma daidai rana ɗaya bai taɓa gayyata na ko yana bincike na ya je gayyace ni ko kuma wani ya min wayannan tambayoyin da kai faɗa nan ba, babu shi. Ni ban san shi ba, ya ce bai san ni ba, an ce bishi an gani ne ina sayan motoci. Shi kenan fa an san da ya bani. An gani ne wani ina sayan motoci, wai shi bai san ni ba. Na ce dai yan siyasa ne suka saka, amma kuma ni na bar mu Allah fa, Allah ya saka mu.
To yanzu daga ƙarshe dai, a kotu bayan ta ɗauki sama da shekara 1 tana case ɗinka.
Eh, shekara 2.
Shekara 2.
Biyu ne, eh.
Shine sama da shekara 1.
Eh.
A ita kotu bata tabbatar da tuhumar da aka yi maka ba.
Eh.
Yanzu akan me kuma, bayan kotu bata tabbatar ba, akan me kuma suka tura ka prison?
Sun ɗaure ni akan wani na fasa handcuff ɗin police.
Na gane.
Eh, wai shine dalili, shine aka ɗaure ni shekara 7. Kaga dai wannan dai an mun ne dai kawai saboda an rasa dalilin abin da zai sa a ɗaure ni. Kaga dole in fasa handcuff saboda ban san police bane.
Yanzu ita Fewa ita kotu yanzu ta ɗaure ka ne ba bisa ga tabbatar da duniya ba cewa abin da aka zarge ka da shi na kana da hannu wajen kidnapping.
Wannan sosai kuwa.
Ba a kan shi ta ɗaure ka ba, kuma wannan shine abin da ke rubuta a kotu, a kan shi ta yi dissolving ɗin case ɗinka cewa Ta ɗaure ka ne bisa ga case ɗin fasa hankwa na police, ba kai ɗan ta'adda ba ne, kidnapper.
Malam, wannan zahiri abin da ke faruwa kenan. Mutum in bai da ya je kotun Binta, Justice Binta Nyako, Federal High Court 2. Wannan labarin da yake ga abin da yake faruwa.
A Abuja aka yi case ɗin ko a Taraba?
A Abuja, a Abuja.
Na gane.
Eh, Justice Binta. Kafin mutum ya ci gaba da yawo da sunana, ya kamata ya je ya bincike.
To yanzu a wane kira kake da shi dangane da?
Babu abin da nake faɗa sai dai in ce wannan shugaba da Allah ya bashi, da yake jin shawarwarin mutane na kirki, to Allah ya sa ya zama to alheri har ya dube mu da idon rahama da wannan abubuwan da aka mana.
Amin, amin, amin.
Eh, Allah kuma ya bashi ikon kyautatawa. Allah kuma ya kare shi da duk wanda za su zo jikin shi don sharing, don su bata shi, don su bata shugabanci shi.
Amin.
Mu al'ummar Najeriya, musamman mu 'yan arewa, mun yi kauri, to amma muna addu'an Allah ya sa musu soyayyen mu, kuma mu ma kanmu adalci, mu 'yan arewa.
Ta ɓangaren al'ummar da watakila suka ji wa'incan labaran a farko, kuma da yawa sun ɗauki abin a haka, yanzu akwai wani takaitaccen bayani da za ka yi dangane da wato su fahimci cewa maganar ka ta ƙarshe, wa'incan ababen da duk aka yi da'awa a kanka ba gaskiya ba ne?
Wannan abin da nake so in gaya mutane, malam, ina so ina kira ga duk mutumin da ya kalla abu a media, don Allah don Annabi ya yi bincike, kar ya yanke hukunci. In ya yi bincike ya tabbatar tukuna ya ci gaba da faɗan abin da zai faɗa. Kar son ra'ayi ko son zuciya ko dan abin da za a baka ranar gobe ba za ka iya karewa ba, to kar mutum ya sa ya ci gaba da irin wannan. Mun yi nisa da irin wannan, a ba mu dinga kiyaye bakinmu, mu dinga faɗan alheri ga ɗan uwanmu.
Gaskiya ne.
Wannan kiran da nake kenan, ni na yafe ma kowa. Duk wanda bai sani ba ya mun ya faɗa abin da bai sani ba a kaina, ni na yafe ma kowa. Amma masu faɗa wanda bai daina ba, ni ina ba shi shawara ya je kotu ya yi bincike kafin ya ci gaba da ɓata ni. Ban ce mutum ya yarda da abin da na faɗa, amma ya je kotu.
To muna godiya da wannan lokaci da ka bayar, kuma kamar yadda na faɗa maka tun a farko cewa in ka yadda abu ne da dan in ɗauki maganan ka ba tare da ka sani ba in sake ta, akwai wani nau'i na rashin kyautawa a ciki.
So wannan na yadda da sanina.
So da izinin Allah, a yan uwa wanda suka saurari wannan tattaunawa, wannan shine Alhaji Hamisu Wadume kamar yadda kuka sani. Kun ji kuma tuhumar da aka yi daga ƙarshe da hukuncin da kotu ta yi. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma don ta gane cewa menene hakikanin abin da ya faru da kai. So kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa abin da ya faru da kai ya zama alkhairi a rayuwarka, kada Allah ya sa ya zama maka ainihin wato sharri.
Na gode.
Ne fatan da muke yi. Allah kuma wannan jarrabawa da ka samu kanka a ciki, Allah ya sa ka ci jarrabawar.
Amin.
Allah ya sa ta cikin mizanin aikinka mai kyau. Kuma duk yadda al'amari ya kaya a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi, to muna tare da kai kuma muna ƙaunar ka gargadon abin da kai na daidai. Abin da muke ganin da ba daidai ba ne shine za mu ki wannan abin. Kuma ma dama ya tabbata cewa abin da ka faɗa haka kotu ta yi hukunci, kaga abu ne da ya kamata duk yadda ake tuhumar mutum aka ce an kai shi kotu, idan kotu bata tabbatar da tuhumar da aka yi ba, baka da dalilin tabbatar masa da tuhuma. Wannan shine. Allah kuma ya samu dace. Muna godiya, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Na gode, malam.
Na gode, na gode.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Kun saurari hirar da aka yi tsakanin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Hamisu Bala Wadume, kuma kun ji daga bakinsa. Yana mai shelantawa ba tare da jin tsoro ko wani abu ba. Kotu bata tsare shi a matsayin ɗan garkuwa ba, a ta tsare shi ne a matsayin wanda ya gudu daga hannun jami'an tsaro. Shi kuma ya faɗi dalilin guduwar, ya ji tsoro ne kada wani abu ya same shi, saboda mutanen bai ma san jami'an tsaro ba ne, kasancewar suna da fararen kaya, zai ji tsoron ko 'yan garkuwa ne ko wani abu makamancin haka. Sai kuma makami da aka samu, mun ji yadda ya wanke kansa da cewa yanayin jiharsa dole mutum zai iya mallakar makami domin ya kare kansa. Akalla abin da za a ce, ta aka yi mallaki wannan makamin ba ta hanyar da ta dace ba. To wannan shine kawai tuhumar da kotu ita ma ta duba ta yi masa wannan hukunci, domin a matsayinsa na wanda yake da wadata zai iya bin hanyar da ta dace ya mallaki makamai domin ya kare kansa. To amma da bai bi ba, sai ya zama da cewa kotu ta masa hukunci akan wannan kuskure da ya aikata. To saboda haka, tunda kotu ta wanke shi daga waccan tuhuma, idan mutum ya ci gaba da yada cewa yana garkuwa da mutane, shi ma yana da damar da zai karɓi haƙƙinsa fa a wajen kotu. Sannan kamar yadda ya ta magana cewa ya kamata da abin da za a yi bincike, a daina hukunci da ka, kamar yadda Malam Asadus Sunnah ya faɗa, haka addinin mu ya tanada.
Haka addini mai tare da kada ka hukunci da wani akan zargi ka riƙa yaɗa ko jita-jita. Ka tabbatar kana da hujja da dalilai da za ka kare kanka ranar gobe alkiyama idan ka ce wani ya aikata kaza, ya aikata kaza. Abin da ya ambata na cewa shi mutum ne da a garin su ma mutane da aka zo a tafi da shi su suka ƙwace shi, kuma ko yanzu in ka je garin su kai tambaya akan sa, zaka samu shaida cewa shi mutumin kirki ne, ba shi da alaka da wasu ayyuka makamantan wannan. Sannan idan muka duba yanayin binciken da su Abba Kyari suka yi a baya kafin ya faɗa cikin wannan jarrabawa, wanda dalilin wannan jarrabawa ta kai ga an rushe ita hukumar sa, kaɗan daga abin da aka sha ƙorafi akan shine sukan zargi wasu mutane sai su kama su su yi musu hukunci da wannan zargin. Misali, kamar wani shiri da Freedom Radio Nigeria suka yi cewa sun yan Farm Center bisa zargin an saci waya sukan iya zuwa su kama mutane a yi abubuwa da yawa wanda jami'an tsaro za su iya yi don su gano mai gaskiya da mara gaskiya. Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da wasu suke ganin kamar su ma an take haƙƙinsu ne wajen wannan bincike. To kaga tun da haka ne, shi ma Hamisu Wadume yana iya shiga cikin jerin irin mutanen da bisa zargi ta kai ga ya faɗa cikin wannan matsala. To ita kuma tuhuma a hukumance ba laifi ba ne a tsare mutum, a bincike shi, bayan gaskiya ta tabbata a sake shi. Banda waɗannan matsaloli guda biyu na ya gudu daga hannun jami'an tsaro da waɗannan makamai da aka ce an samu bindiga a gidansa, ba a ce ma bindigogi, bindiga wadda shi kuma ce ya mallake ta dan ya kare kai, babu wani dalili da zai sa kotu ta ci gaba da tsare shi. To saboda haka ya kamata mu kiyaye harsunan mu, kada mu riƙa faɗin abin da za mu samu matsala tsakaninmu da hukuma idan mai haƙƙin ya je kai mata koke, ko kuma samu matsala tsakanin mu da Allah ranar gobe alkiyama idan wannan mai haƙƙi Allah tsaye da mu da shi ranar gobe alkiyama ba mu da hujja, Allah ya tobe mu akan mun yi wa bawansa ƙazafi. Duka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya. Allah ka taimaki waɗanda suke da gaskiya aka kama su ba da haƙƙi ba, ko su waye, Allah ka kuɓutar da su. Duk waɗanda suke ba wa ƙasa matsala, suke cutar da tsaro, suke cin amanar tsaro, suke haddasa fitina, suka hana ƙasa ta zauna lafiya, ko a ina suke, ko ba a zargin su, ya Allah ka bayyana su, ka ba hukuma ikon damƙe su domin ƙasa ta zauna lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.